Haɗarin da suke ciki ba ƙanƙani ba ne. Kuma idan wani tsautsayi ya sa wani a cikinsu ya mutu a wannan halin, ko shakka babu zai gane shayin ruwa ne. Kuma ana ji masa tsoron haɗuwarsa da Allah subhanahu wata'ala. Hakika rigima tsakanin makusanta sau da dama ta fi zafi da munana fiye da tsakanin waɗanda suke bare. Galibi rigima tsakanin waɗanda suke makusanta juna idan ta ɓarke, to ta fi samun gindin zama fiye ma da a ce a tsakanin bare ne. To amma duk da haka ba za mu na mantawa da cewa mu musulmi ba ne, ba za mu na ba wa shaiɗan ƙofa ba. Za mu yi ƙoƙari muna mai da komai ba komai ba. Abinda yake jawo a ɗau lokaci ana gaba, ana rigima da juna, ɗaukan duniya da zafi ne da kuma jiji da kai. Shi yake jawo a daɗe ana rigima. Ka ji cewa kamar kai ka fi ƙarfin ka risina mawa ne, ka fi ƙarfin ka nemi wata maslaha da shi, ka yi sama ba za ka sauko ba, ya yi tsararo a idanka, ka ɗaga mai ƙafa ko kuma ka saurara masa. Wallahi shi yake jawo a daɗe ana. Amma ba ka ɗau duniya da zafi ba, meye ne a ciki? Za ka iya saukowa. In ma kai kake da gaskiya, ka ba shi gaskiyar, ba shi kenan ba. Ka ce a yafi juna. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairuhum allazi yabda'u bis salam. Mafi alheri shine wanda zai zubar da makamansa. To amma zama mafi alherin babu sauƙi. To wannan jiji da kan shine mutum ya jini kamar ni ya isa, ai sai dai mu dawwama a haka. Bai isa in risina mar ko in sako mar ba. Saboda haka wannan khairiyyar kwaɗayinta, kwaɗayin ka zama mafi alherin na shi zai sa ka watsar da duk abin da shedan yake saka maka na jiji da kai da jin isa. Ka watsar da wannan, ka ɗauka duniyar nan ba komai ba ce. Wata ran wai Bahaushe ya ce sai labari. Saboda kai ka sakko, musamman kuma a ce mahaifiya ta shigo, ai ba su daraja ta ba, su daraja ta ba, su mutunta ta ba. Ai mahaifiya ta wuce wasa, umarni take da shi akan ku. Kamata yayi tana sa baki, ko yaya ka hau ka sako, ko yaya ka ɗau abun ka zubar da makamanka. Saboda me? Saboda albarkar wannan mahaifiyar. Kuma ƴan uwa suna gaba, to suna cutar da mahaifiyarsu don ba za ta ji daɗi ba. Za ta na jin ciwon wannan abin da yake faruwa tsakaninsu. Ta san kenan yau da za ta faɗi ta mutu, ‘ya'yanta ba za su yi zumunci ba bayanta. To kuma ba wata uwa ta gari da ba ta fatar ‘ya'yanta su haɗa kansu bayanta, ko da bayanta. Da yawa manya abin da yake ba su tsoro da mutuwa kenan, me zai faru bayan ba sa nan? Yaya zurriyarsu za su kasance bayan ba sa nan? Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Kitabur Ruh ya ambaci cewa mamata, aka rawaito daga da yawa cikin magabata, sukan samu labarin famulinsu ko bayan ba sa nan. Kuma kamar yanda lokacin da suke raye suke jin rashin daɗi idan wani abu yana faruwa tsakanin famulinsu, to haka ko bayan sun rasu ma suna cutuwa da wannan. Ayansu a ce suna ta rigima bayan su. To da yawa manya abin da suke tsoro a dangane da mutuwa shine ba su san yaya familinsu za su koma bayan ba sa nan ba. Da yawa suna ganin zumuncin da familinsu suke yi dan suna raye ne. Yau da za a ce ba sa nan, shikenan kowa za su koma nafsi nafsi, kowa zai kama gabansa. Wallahi da yawa manya abin da yake ba su tsoro da mutuwa kenan. Ba wai ita mutuwar ne akan kanta suke jin tsoro ba. To su wa'annan fa yanzu mahaifiyar tana nan ma sun ja layi, kowa ya kafe, ya ƙi saukowa. To kaga ai kaga dole ta ji tsoron mutuwa. To ran da aka ce ba ta nan fa, kila ma sai dai a ji su a kotu ko wani abu suna shari'a. Kaga koda tana kwance a kabari za su na cutar da ita, za su na cutar da ita da irin rigingimun da za su ta yi a junansu. Saboda haka ya kamata su ji tsoron Allah. Amfanin dama jin wa'azi kenan, dan a ɗauke shi a aiki da shi a gyara. Kuma kamar yadda na ambata, wanda ya ɗau duniya da zafi shine yake jin ya wuce risina mawani.
An baka ɗau duniya da zafi ba, in ma kai kake da gaskiyar, shikenan, ba shi gaskiyar ba, kenan an huta ba. Kuma idan ka sako ɗin nan, in dai mutum ya san ya kamata, sai ya ji kunya ta kama shi, dan ya san kafi shi. Da ka yi irin abin da ya yi, da yanzu kuna nan kuna ci gaba da gaba. Amma da baka yi irin abin da ya yi ba ka sako, shikenan, yanzu an wuce wajen, rigima ta wuce. Saboda haka lalle waɗannan abin da suka yi ba su kyauta ba, amma har yanzu suna da dama, tunda suna nan a raye, ba su mutu ba, kaga suna da damar su gyara tsakaninsu, kuma suna da damar su tuba. Kuma ya kamata su yi ƙoƙari su gyara ɗin su tuba. Allah ya ba su iko. Na.